A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ɓata lokaci, su nan da nan kawai an yi an tafi ne. To haka minti 4 rak. To ga kuma wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ij'al baina adhani, ka sanya tsakanin kiran sallanka wa iqamatik nafsan qadra ma yaqtadi aw yaqdi al-mu'tasir hajatahu. Tsakanin kiran sallanka da iqama ka sanya gwargwadon yadda mai zuwa ban ɗaki, kamar da Ibn Asir da yake fassara, yadda mai zuwa ban ɗaki zai je bayan gida ya alwala ya zo ya samu sallah. To shi ma wannan in ka auna nafsul hikaya zai baka minti 4 ka ƙara zuwa 5. Kada in cika surutu sai in ce ni na gwada wannan, na gwada shi kuma ya bani minti 4 daidai, na 5 nake fitowa. Don haka mai yiwuwa ne. A ala ayyi halin dai mun gane yanzu tsakanin Bilal da Ummul Maktum mu ce a minti 10. Bayan Ummul Maktum zuwa a tada iqama minti 4. Kuma a hakan fa kar ka mance an yi raka'atul fajr, saboda raka'atul fajr dama an siffanta mana shi khafifataini. Annabi sallama khafifataini yake yin su, babu wani dadewa, ba a dadewa, wato kulliya ne da qul huwallahu, nan da nan an gama. To an shiga sallah, ina so mu ƙirga lokacin zuwa cikin sallah, minti 14 mu ce zuwa 15. To yanzu mu ga tsawon sallan manzon Allah sallama.
Domin ka ci har minti 10.
To khairan insha Allah, bari mu dakata a nan. Bismillah. Allah ya ban ba ku
Ta bismillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina jin za ku gana takura malam ko? Ni da shi muka shirya ce awa 2 zai daidai, kuma ya amince da haka. Da haka ya takura mu da haka dai gashi ya ja har awa 2 da minti 10. Saboda haka in muka bar shi ba zai ƙare ba, dan mutum ne mai kaifin bincike kuma ya sa kanshi wannan aikin, Allah mai sa kayya. Muna roƙon Allah ya shige mai gaba. Irin waɗannan jari ne a cikin al'umma, in ana samun su to al'umma tana da rai, inda al'umma daman bincike ne ranta, karatu ne ran al'umma, amma jumudi, zama cif ba motsawa, mutuwa al'umma ne. Saboda haka in kuka samu irin matasa irin wayannan masu ɗan leke-leke haka, hakika ku yi alfahari kuma ku kusance su ku amfana. Domin idan kai nesa ba ka amfana. Yanzu wanda ya ce maka can waje akwai wani rami, to di ba ka ga rami sai ka amfana, amma in ka ce za ka yi ido to za ka halaka. Saboda haka malam ya yi iya iyawarsa gaskiya ta hanyar mukaddima mai tarifi na fijir lugatan wa shar'an, kuma ba taliki za a yi ba wanda zai ɗauki lokaci. Kuma kan nan ya yi gwada mana bambanci tsakanin fajr kazib da kuma as-sadiq. Bayan da malam ya yi bisa ga goya mashi cewa ya yi abu, ya karanci abun, kuma kan nan an aikata abun aikace, kuma la'alla cikin kuna akwai kila wasu kaɗan shaida haka ɗin an aikata aikace ɗin. Wannan yana ƙara kwantar da hankali mutum, ya sa mai nutsuwa cewa ya karanta abun kuma ya aikata shi, zaka samu cewa akwai kwanciyar hankali cewa wannan abun haka yake, ma'ana ya san shi ilman wa amalan. Kaga zai ƙara musu nutsuwa, kuma in wani ma zai ce eh, wannan binciken ba shakka an yi shi da basira. Malam ya bayani kan falaki wanda ba zan yi bayani kansa ba, kuma ya bayani akan ƙarshe malamai na addini sun yi bayani akan lokutan sallah wanda malam ya mana bayani. Abin da so a gane dai cewa kada a yi itimadi kulliyan akan falaki, domin cikin madamunin bayanin malam ya gwada mana cewa masu kalandan nan mu'uzaminsu in ba dukansu ba sun aza alfijir sadiq akan fairus kazib, suna aiki kawai da hasken farko da ke bullowa, tunda su dama suna neman hasken ne ya suka aza kan shi. Kila kalilin ne cikin su ƙwarai masu cewa bari mu aza abun nan akan tsari na addini, cewa akwai na ƙarya akwai na gaskiya. To mu tun da za mu yi don addini ne, bari mu aza namu akan na gaskiya ɗin, mu manta da wancan na ƙarya ɗin.
To ba su yi haka ba gaskiya mafi yawa. Tunda ko aka gane haka ɗin, to kai sai ka yi amfani da abin da suka yi, sun yi ƙoƙari, sai ka ɗauki ɗan wannan gyaran ka ɗan gusa da shi domin ka amfana. Sauran abubuwa ce kuma ka bi su akan daidai ɗinsu. Kuskuren su bai sa ka yi condemning ɗinsu gaba ɗaya. An gane? Kan nan kuma gyaran su kuma bai sa ka ce kuma ba kuskuren. Dan muna wani haɗari. Sai mu ce saboda gyaran wane ya yi yawa ba kuskure gaba ɗaya cikinsa, wannan kuskure ne. Ko saboda kuskuren wane bari mu je shi gaba ɗaya, mu je da shi gaba ɗaya. A'a, dole kowa yana da ijabiya da kuma salbiya. Kaga sai ka ɗauki abin da zai amfane ka. To, akwai tambayoyi da muka ce, dama na ce mai za a yi tambayoyi bayan ya gama. Saboda haka ƙoƙarin mu dai, mu dai gama kafin sallah azhar. Saboda haka idan an rubuta tambayoyin suna ina? Suna da yawa? Suna da yawa.
Suna da yawa.
To ka zaɓi wanda suke masu fa'ida? Ko duk masu fa'ida ne?
Ai marasa, ba zan ce marasa fa'ida ba, sai dai waɗanda ba su dace da maudu'in ba.
Ai shi ne ya mu da wanda baya cikin maudu'i namu. Kaga wannan bai da fa'ida ko?
Eh, waɗannan dai suna da alaƙa.
To zo ka karanta mashi ya amsa. Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakamakon jin karatu da aka yi daga bakin malam, muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Tariya ta da hankalniya, an yi tambayoyi mabambanta waɗanda muke fatan Allah ya ba malam ikon ansa su. Mu kuma ya samu cikin waɗanda suke sauraron magana su ɗauki mafi kyau a ciki, kuma ya azurta mu da doɗi ko toshe kunnu a rufe idanunmu a lokacin duk da muke jin maganganu mabambanta, amma kuma a lokaci guda azurta mu da buɗe kunnuwanmu. Mai girma da ɗaukaka ya ce ba mu kasance muna azabtar da al'umma ba har sai mun aika musu ɗan saƙo. To idan haka ne, menene hukuncin wanda ya ji irin wannan bayani na yau kuma ya ci gaba da yin sallarsa a kan lokacin da bai daidai da wannan ba? Tambaya ta biyu akan wannan ya ce, aslahakumullah, ma hiya mashwaratukum liman kana qariban ila masjidin alladhi lam yughayyiru waqta salatihim ma asma'ihim limithli hadha bayan? Kusan yana da alaƙa da wancan. Menene hukuncin mutumin da yake maƙwabtaka da wani masallaci wanda ba su canza lokacinsu ba kuma sun ji irin wannan bayanin? Allah shiga ta malam, kada in sheko muku tambayoyin su yawa, ku amsa mana wannan kafin mu ci gaba.
Alhamdulillah, bayanin farko da malam ya yi tambaya kai, hukuncin wanda ya ji kuma bai canza ba. In yana da yaƙini akan wanda shi yake kai, cewa lallai ya tabbatar lokacin nan na fajarul kazib shi ya ga as-sadiq da idan shi ya bayyana gare shi, kaga yayi gwargwadon abin da zai iya. Don haka a nan sai mu ce babu wani abu da za mu iya cewa na abin nan game da shi, tunda shi yana da yaƙini. Ƙila yana da yaƙini ko akwai biyu uku da suka tabbatar haka, amma fa da sharaɗin an san shi, an ga siffofin sun yi daidai. Amma in ya saba, ya zama kuskure. Idan babu yaƙinin, amma duk da haka shi dai ya zarce zai ci gaba, fuqaha sun mana bayani tun a farkon jawabinmu, mun ji cewa baya halatta mutum ya yi sallah a shakkun lokaci har sai bayan ya tabbatar lokaci ya shiga. Amma a shakkun lokaci babu, har sai bayan, kaga kamar azumi ne yanzu, ka je ka ci abinci kana tsammanin rana ta faɗi, ba ta faɗi ba, malamai suka ce za ka rama na yau. Saboda me? Al'asulu shine lokaci bai yi ba, rana ba ta faɗi ba. To kai sai kai kuskure ka faɗa cikin cewa ko rana ta faɗi, daga baya ya bayyana, za ka rama. Amma idan kana sahur sai ka gane cewa ashe ma har rana ta fito ko kuma alfijir ya fito, suka ce ba za ka rama wannan ba. Suka ce me yasa? Domin al'asulu shine duhu har sai ya bayyana gare ka. To don haka kaga kenan, mutum da bai tabbatar da lokaci ba ya je ya shiga cikin sallah bayan al'asulu shine lokaci bai yi ba, ya je ya shiga, malaman fiqh su suka faɗi wannan ba ni ba, cewa sallar nan ta ɓaci, ko da kabbaran harama ce kawai yayi a farko sannan yayi sauran a cikin lokaci, suka ce babu sallah. Nasiruddin Albani akwai sautin shi mai ban sha'awa, ƙila wata rana inda buƙata a wani wuri ana iya samu a ji.
Ya je wani masallaci ne a Jordan sallah, sai suna mamaki ga malamin da suke jin labarin shi ya zo musu sallah nan, sai aka sa abin ɗaukan magana ana tambayan shi, malam ko za ka gaya mana me ya kawo ka nan yau da asuba? Sai ke cewa masallatan da suke gefe na ba su canza lokacin sallarsu ba, ba su kula da wannan ba, kuma na san suna sallah cikin dare, shi yasa na ji labarin ku kun canza sai na taho wurin ku. Ya tsufa sosai, haka za ka ji maganin shi yana ta abin nan, bi ma'ana ya taho wurin su ne sallah, tunda bai da masallaci shi a matsayin imami da yake ja. Mutum ne kamar mu na yau da kullum da muke sallah a wurare. To kaga wannan abin yana nuna malamai ne masu aiki da karatunsu, tunda yayi bayanin ya gani alfijir fa bai fito ba da minti 20 zuwa 30, sai ya tafi yin sallah da kanshi a inda suka gyara. To haka kuma ya kamata a je a yi sallah inda suka gyara domin ka fita daga shakku. Ya kuma ba da fatawa ya ce in za ka yi sallah a gidanka kai kaɗai ba inda za ka yi, to ka yi kawai a gida, ko kuma ka zo masallaci ka yi sallah ka koma gida a matsayin nafila, ka yi sallah da su, ya ce matsayin nafila, ka koma gida sai ka yi subahinka. Haka ya ba da fatawa. Don haka babu wani buƙatar saɓani ko hayaniya ko wani abin nan. In kai kana da yaƙini lokaci bai ba, ba za ka yi sallah ba, sai ka yi sallan ka gida hankali kwance. Allah sa mu dace.
Na wannan kenan. Sai tambaya ta gaba, ya ce Allah shiga ta malam, duniya ta bunƙasa da gine-gine da lantarki, to ya za mu iya gane alfijir a yanzu cikin sauƙi? Duk da dai an yi bayani mai kama da wannan, Saboda haka zan ƙara da tambaya ta gaba.
Mun yi bayani.
Malam yake cewa, malam, ana magana akan fitowa alfijir wanda yana da alaƙa ta musamman da lokacin azumi. A wane lokaci ne mai azumi zai yi laifi idan ya ci gaba da cin abinci? Shi ma wannan an riga an ansa, bayan fitowar alfijir ne. Sai wannan yake cewa, malam, a ilimin astronomy alfijir na nufin astronomical dawn wanda yake nuna mana farkon alfijir, kuma yakan ɗauki lokaci kamar mintuna 30 kafin ya fice, bi ma'ana kafin ya ɓace. Tambaya ta anan, akwai laifi idan mutum ya yi sallar asuba a farkonta ko a ƙarshenta? To damirin ne ni ban gane ina yi koma ba.
Na gane tambaya.
Yau wato alhamdulillah.
A kamar yadda malam ya tambihi ne ɗazu, kada mu dogara da wannan ilimin falaki ba, mu dogara da na ilimin shari'a ne. In na fahimci tambayar, lokacin tun da wurin minti 24 ne yana gab da ƙarewa, wani kuma na shigowa, shin za a iya sallah lokacin? A gwargwadon abin da muka fita muka gani a zahiri, wato daidaitan shi ne yake bayyana a wannan minti 24, amma kafin ya cika alamomin shi kan bayyana. Shi yasa har muka iya ganin cewa gashi ya fara budewa dama da hagu, yana budewa dama da hagu kafin cikan lokacin wannan kuma nautical dawn din ya zo. Don haka yana farawa kafin ƙarshen shi. In kai sallah bayan ya riga ya fara bajewa, alfijiri ya fara bajewa, ka yi sallah a cikin lokaci saboda alfijiri ya riga ya fito. Amma kafin ya fara bajewa kai sallah, to ka yi sallah kafin alfijir sadiq, a cikin alfijirul kazib ne ka yi. Ina fatan na taɓa maka tambayan yadda kake yi ta.
Na'am, tambaya ta gaba. Malam, a bayanin ku mun ji kun ce ba sai mutum ya hau wani tudu ba domin neman alfijir. To kuma ga shi hadisi ya tabbata a Sunan Abi Dawud daga makarantar Anas cewar Bilal yana hawa wani tudu kusa da masallacin manzon Allah domin duba alfijir. Allah shiga ta malam, ya za a iya haɗa waɗannan bayanan?
Na'am, haka yake. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi kuma sahihi ne. Bilal yana hawa gidan wata mata, ita ce ta ce ta siffanta gidanta ya fi na kowa tsawo a nan yankin. Don haka kafin a gina masallacin Annabi sallama yadda yake nan yake hawa sai ya duba sai ya kira sallah. Da aka gina masallacin Annabi sallama yadda yake har aka yi mai matakala yana hawa ba, sai ya koma nan yake hawa. Malamai sun sauƙaƙe abin cikin sauƙi cewa idan ya zamo za ka duba ne a cikin gari, domin nan a cikin gari ne gashi ta faɗi gidanta ya fi kowanne tsawo.
Ai gini a bayyane hankali ma ya ba.